A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya, yayin da sarakunan gargajiyar arewacin ƙasar suka ce ba za su lamunci yadda ake ci gaba da kashe fararen hula ba gaira ba sabar ba, gwamnatin Filato ta ayyana wasu sabbin dokoki don takaita rikicin jihar. Hukumomi a jihar Agadas da ke jamhuriyar Nijar sun bazama neman baturiyar da aka yi garkuwa da ita a yankin. Tsohon shugaban Amurka Joe Biden ya zargi gwamnatin Donald Trump da ƙoƙarin ƙwace dukiyar talakawa domin ƙara azurta attajirai. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Filato ko kuma gwamnan jihar Filato a tarayyar Najeriya Caleb Mutfwang ya bayyana wasu matakai da gwamnatin jihar ta ɗauka domin kawo ƙarshen munanan har-hare da ke aukuwa a jihar. Gwamnan na bayyana matakan ne a yayin da yake jawabi ga al'ummar jihar sakamakon ƙazamin kisan da aka yi wa fararen hula a garin Kwal da ke ƙaramar hukumar Basa. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar jawaban nasa.
I hereby announce the following measures effective Wednesday, April 16th.
Muna bayyana waɗannan matakan waɗanda za su fara aiki a yau Laraba 16 ga watan Afrilu domin a samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Night grazing of cattle is strictly prohibited.
Mun haramta kiwo a cikin dare, sannan mun haramta safarar dabbobi a cikin motoci daga ƙarfe 7 na yammaci, kuma mun hana amfani da babura a faɗin jihar daga ƙarfe 7 na yammaci zuwa ƙarfe 6 na safiya har sai baba ta gani.
Transportation of cattle by vehicle is banned after 7 p.m. The use of motorcycles is restricted from 7 p.m. to 6 a.m. across the state until further notice. We are also activating community-based response systems.
Ina kira ga masu riƙe da mukaman gargajiya da ƙungiyoyin matasa da su farfaɗo da harkokin ƙungiyoyin tsaro na vigilante tare da shirya gudanar da sintiri na haɗin gwiwa da jami'an tsaro.
I urge the traditional leaders and youth associations to reactivate local vigilante groups and organize night patrols in coordination with the security agencies.
Ya zama wajibi mu kare kawunanmu bisa yadda doka ta tanadar.
We must protect our communities while upholding the rule.
Za mu kafa wani kwamiti mai ƙarfin gaske da zai gudanar da bincike kan musabbabin irin wannan tashin hankalin, wanda zai ba da shawarwari da suka dace.
A fact-finding committee comprising respected independent voices will be constituted to investigate the root cause of this resurgence of violence and offer actionable recommendations.
Sannan ga al'ummar jihar Plateau, ina kira da ku baiwa jami'an tsaro goyon baya domin shawo kan wannan matsalar. Sannan ga masu aikata wannan tashin tashinar da masu ɗaukar nauyinsu su san cewa doka ba za ta basu ba.
Report suspicious movements to the killers and their sponsors. Know this, your evil shall not go unpunished.
Fassarar kalaman gwamnan jihar Filato a Najeriya Caleb Mutfwang kenan. To har yanzu muna batun na tsaro a Najeriya, wato inda sarakunan gargajiya na arewacin ƙasar suka bayyana damuwa kan yadda ake kashe fararen hula ba ji ba gani, wanda hakan suka ce rayukansu ba a bakin komai yake ba idan aka kwatanta da 'yan siyasar ƙasar. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar shi ne bayyana wannan a taron majalisar sarakunan arewacin ƙasar a birnin Maiduguri, inda ya ce sun shirya taron ne domin tattauna matsalolin tsaron da suka dabaibaye arewa. Ya ce sarakunan yankin sama da 86 sun yi magana ne da murya guda, kuma tura ta kai bango, don haka ba za su lamunci yadda ake ci gaba da kashe fararen hula ba gaira ba sabar ba. Har yanzu dai batun na Najeriya, wato a wannan ɓangaren manoman tumatir ne a jihar Kano, Jigawa da kuma Bauchi suka game da ibtila'in tsutsotsin da suka addabi gonakinsu sakamakon cutar ibolar tumatir ko kuma tuta absoluta, lamarin da ya haifar musu da ɗimbin asara tare da janyo karancinsa a kasuwanni. Daga Kano, Michael Kuduson ya aiko mana da wannan rahoto.
A gonakin da ake noman rani a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam a jihar Kano, manoman sun maye gurbin tumatir da masara don rage asarar ɗebe takaici. Na gana da wasu manoma a Kura.
Ba za ka gane cutar ba, sai dai kaga kawai yana yankwanewa, ganyen baya buɗewa ya lafiyarsa ta tafi yanda ya kamata.
Ta ce wata sharar in ta zo gaba ɗaya sai ta babbake shi. Ni kam alhamdulillah, ko ba yawa ni dai na samu, alhamdulillah.
Daga nan sai na garzaya ɓangaren 'yan tumatir a kasuwar 'Yan Kaba duk a jihar Kano, inda na gane wa idanuna irin yadda waɗannan tsutsotsi suka yi da tumatirin. Alim Bello shine sakataren ƙungiyar masu sayar da tumatir a kasuwar.
Banda Allah ya taimake mu, yanzu akwai wani tumatir da muka samu daga ƙasar Borno, Maiduguri, ana kawo mana. Dan a kullum a wannan kasuwa ta mu ta Yan Kaba muna soke kamar mota 10. Muna kira a wannan gaba ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano da su shigo.
Dr. Bashir Barau masanin harkar noma ne a kwalejin sarrafawa da adana amfanin gona ta gwamnatin tarayyar Najeriya a jihar Kano, ya yi ƙarin bayani a game da mafita.
Ga amfanin gona ya samu wannan cutar, to abin da za su yi shine a cire shi daga ciki. In an cire shi kuma a je a ƙona, don ƙonawar ne zai taimaka wajen rage kaifin wannan ƙwayoyin. Na biyu, a tabbatar cewar irin da kuma aka amfani da shi an samu iri mai kyau, iri mai nagari, iri mai lafiya.
Manoman da suka shiga wannan hali sun buƙaci ɗauki daga mahukunta, sai dai duk ƙoƙarin kaiwa ga ma'aikatar noma ta jihar Kano ya ci tura. Michael Kuduson daga Kano, RFI Hausa.
Don gashi da Michael Kuduson. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ce mutum 674 ne suka kamu da zazzaɓin lasa a faɗin ƙasar daga cikin ƙananan hukumomi 93 da ke jihohin ƙasar 18. NCDC ta ce daga cikin waɗanda suka kamu da cutar, mutum 127 ne daga cikinsu suka riga mu gidan gaskiya, wato a tsakanin Janairu zuwa watan da muke ciki na Afrilu.
Hukumomi a jihar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar sun kaddamar da gagarumin bincike bayan sace wata baturiya 'yar asalin ƙasar Switzerland mai suna Claudia Abad da wasu suka yi da yammacin ranar Lahadin da ta gabata. Rahotanni sun ce an baza ɗimbin jami'an tsaro a unguwanni da dama na babban birnin inda ake zaton maharan sun ɓuya. Wannan wani mazauni ne daga cikin unguwannin da ke wato jami'an tsaro suka kai samame, ga abin da ke cewa.
Kwana 2 aka yi nan dai jama'an tsaro wallahi akwai su. Inda nake maka fira nan kusa da shagona ma, wallahi jama'an tsaro nan suka kwana suna ta sintiri kuma suna binciken motoci. Duk mota da take da gilashi mai baki sai an bincike ta, an buɗe ta, a diba bayan ta, a diba kujeru, in babu komai sai a wuce. Kwana 2 su yi kai suna bincike, kuma har yanzu ma ba su bar binciken ba, suna ta yi. Wallahi haka ne an ɗauki matakan tsaro duka hanyoyi karce na Nasarawa, tunda nan aka ce an ji kishin kishin abubuwa a nan wurin nan, kamar an ji wani ɗan abuje na cewa ke akwai wani abu, tunda an yi tarasan ko wani salulata ne ko menene. Wato dai gaskiya jama'an tsaro sun zo sosai, akwai na police, akwai na anti criminal, kuma akwai na gendarme, su ma duk suna nan, sai da suka zo suka ta sintiri dai a cikin garin Gana, a cikin karce na Nasarawa. Eh, wannan gaskiya hakan ne an ɗauki matakan tsaro kuma ana nan ana ta bincike insha Allah.
To a nan da alama Najeriya na ƙoƙarin gyara alakarta da makwabciyarta Nijar yayin da ministan harkokin wajen ƙasar ke jagorantar wata tawaga ta musamman zuwa Yamai, babban birnin ƙasar. Yanzu haka dai Yusuf Maitama Tuggar ana sa ran zai isar da sako na musamman da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya umarce shi da isarwa ga shugaban gwamnatin sojin Nijar ɗin Janar Abdurrahman Tchiani. Ziyarar dai ana ganin za ta farfado da kawancen da ke tsakanin ƙasashen biyu bayan tsamin da dangantakarsu ta yi sakamakon juyin mulkin watan Yulin 2023. Ana sa ran Tugar zai kuma tattauna da takwaransa na Nijar kan batutuwan da suka danganci tsaro, hulɗar kasuwanci, bunƙasa tattalin arziki da kuma alaƙar kan iyakoki. Mahukuntan Mali sun rufe reshen kamfanin haƙar ma'adanan Canada na Barrick Gold da ke babban birnin ƙasar Bamako kan zarginsa da ƙin biyan haraji a ci gaba da rikicin da ya dabaibaye kuɗaɗen shiga da ƙasar ke samu a fannin haƙar zinare. Ga dai Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da.
Wasu majiyoyi da ke da alaka da lamarin ne suka tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Reuters baya ga sanarwar da kamfanin ya fitar, yana mai cewa a makon nan ne gwamnatin Mali ta rufe reshensa da ke Bamako tare da barazanar ƙwace iko da mahakar zinare ta Loulo-Gounkoto wadda aka rufe idan har ba a buɗe ta ba tare da biyan haraji. Dangantaka ta yi tsami tsakanin kamfanin mallakin 'yan Kanada da Mali tun shekarar 2023 bayan sanya sabbin dokoki a fannin ma'adinai da ƙasar ta yammacin Afirka ta yi. A watan Fabrairu ne Reuters ta rawaito yadda wasu tsaffin jami'an kamfanin biyu ke jagoranta tattaunawar gwamnati da kamfanin a yunkurin kawo ƙarshen tarnakin da ke tsakanin su, wadda ta kai ga sanya hannu kan wata yarjejeniya da har yanzu gwamnatin mulkin sojin bata amince da ita ba. A halin yanzu an haramtawa ma'aikatan reshen kamfanin na Bamako damar shiga ciki, ko da yake matakin bai shafi mahakar Loulo-Gounkoto da ke yammacin Mali ba, wadda dama aka dakatar da ayyukanta tun watan Janairu bayan gwamnati ta ƙwace kusan tan 3 na zinare da kamfanin ya mallaka saboda zargin sa da gaza biyan haraji. Majiyoyi sun ce ana sa ran gudanar da tattaunawar sulhu akan lamarin a mako mai zuwa.
An gaishe da Hauwa Gwangwazo. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta gabatar da ƙudurin daina ba da tallafi ga rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya saboda gazawar da ta ce rundunonin na yi a ƙasashen Mali, Libanin da kuma Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Amurka ce dai kan gaba wajen tallafawa ayyukan wanzar da zaman lafiya a sassan duniya, inda take samar da kusan kaso 27 na kasafin da ake buƙata. To domin jin yadda masana ke kallon matakin da shugaban na wato shugaba Trump ke shirin ɗauka, mun tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke Jami'ar Bayero a Najeriya.
A ita dai Amerika, ɗaya daga cikin abin da ya sa ta yi tasiri a siyasar duniya shine ƙarfin tattalin arzikinta wanda take tallafa wa ƙasashe da yawa. Misali, lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, Amerika ta taimaka aka farfado da Turai, wane ya ba ta tasiri a duniya. To yanzu Trump da ya fara ɗaukan matakin cewa zai janye irin wa'annan tallafi, to a gaskiya zai zama to rashin wayo ne siyasarsa. Dalili kuwa shine cewa tasirinta ita Amerikan zai ragu ba kaman da ba, wanda kuma yawanci a siyasa kuɗin da ake zuba ba shine ma'anarsa ba, ba kawai yanzu tasirin shi yake ba, har gaba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar duniya daga Najeriya. Rundunar tsaron RSF ta Sudan ta sanar da kafa gwamnatin adawa a ƙasar daidai lokacin da yaƙin basasa ke cika shekaru 2 da farawa. Ga Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake jawabi, shugaban rundunar kai daukin gaggawa ta RSF, Janar Muhammad Hamdan Dagalo, ya ce sabuwar gwamnatin da aka kafa a ƙarƙashin jagorancinsa za ta shugabanci yankunan da ke ƙarƙashin ikon sojojinsa. Sanar da sabuwar gwamnatin na zuwa ne a daidai lokacin da zarge-zarge ke ƙara ƙamari kan sojojin a game da yi wa al'umma kisan kiyashi, musamman a yankin Darfur, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce harin baya-bayan nan ya kashe mutane sama da 400. Yayin da yake jawabin sanar da sabuwar gwamnatin, Dagalo ya kuma kafa wani kwamiti mai kunshe da mutane 15 da za su sanya idanu a dukkanin lardunan ƙasar, yayin da wasu kuma za su mayar da hankali kan lardin Kordofan. A Talatar da ta gabata, Birtaniya, ƙungiyar Tarayyar Turai da wasu ƙarin ƙasashe yayin taron birnin London sun buƙaci a tara sama da euro miliyan 813 don farfado da ƙasar, sai dai kuma hakan ya ƙara haifar da baraka a fannin diflomasiyya.
To, an gaishe da Rukayya Abba Kabara. Tsohon shugaban Amurka Joe Biden a karon farko tun bayan saukarsa daga karagar mulki ya yi furuci dangane da kamun ludayin wanda ya gaje shi, wato Donald Trump. Joe Biden, wanda ke magana a game da muhimmancin marasa ƙarfi a birnin Chicago, ya zargi Trump da kuma waɗanda ke mara masa baya da ƙoƙarin ƙwace dukiyar talakawa don baiwa attajiran ƙasar. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar kalamansa.
They want to wreck it so they can rob it. Why do they want to rob it?
Suna ƙoƙarin rusa tsarin inshorar tallafawa marasa galihu ne, daga nan kuma sai su sace dukiyar da ya kamata ta je wa talakawa.
In order to deliver huge tax cuts to billionaires and big corporations and keep it going. They want to make permanent the 2017 tax cuts, which overwhelmingly benefited the wealthiest Americans and the biggest corporations.
Ko saboda me suke yin haka? Suna son zabtare waɗannan kuɗaɗe ne domin amfanar da attajirai da kuma manyan kamfanoni. Suna ƙoƙarin rage harajin da aka fara karɓa a shekarar 2017 da aka lafta wa manyan attajirai da kuma kamfanoni.
That's going to cost $5 trillion. In order to deliver huge tax cuts to billionaires and big corporations and keep it going.
Idan aka yi sakaci suka rage kuwa, hakan zai haifar da asarar dala biliyan 500.
They want to make permanent the 2017 tax cuts, which overwhelmingly benefited the wealthiest Americans and biggest corporations.
Ina za a samu wasu kuɗaɗe domin cike wannan giɓi? Da gangan suke neman haddasa giɓi, daga nan kuma sai su fara neman wasu kuɗaɗe, amma ta hanyar zabtare asusun taimakawa marasa galihu.
Where are they going to get $5 trillion to pay for it? Other than continue to run the deficit. And then by taking the money from someplace else, Social Security and Medicaid.
Fassarar kalaman tsohon shugaban Amurka Joe Biden kenan. To, mahukunta a Birtaniya sun bayyana cewa dokar daidaito ta ƙasar ta bayyana cewa wadda aka haifa da halittar mace ita ce za a kira da mace, inda suka yi watsi da hujjar gwamnatin Scotland na cewa ana iya ɗaukar waɗanda, wato mazan da suka sauya jinsinsu zuwa mata a matsayin mata. Alƙalin kotun kolin ƙasar mai shari'a Patrick Hodge, a yayin shari'ar sauraron korafin da ƙungiyar da ke fafutukar kare hakkin mata ta shigar gaban kotun, ya ce alkalai biyar na kotun sun amince cewa kalmomin mace da jinsi a cikin dokar daidaito suna nufin mace da aka haifa da halittar mace. Hukuncin kotun dai ya ce waɗanda suka sauya jinsi kuma aka baiwa takardar shaidar da ta amince da su a matsayin mata bai kamata a ɗauke su a matsayin mata ba. Faransa a jiya Talata ta ƙudiri aniyar korar jami'an diflomasiyyar Algeria 12 tare da dawo da jakadanta gida a wani mataki na bai ɗaya bayan da Algeria da ke arewacin Afirka da ba da umarnin korar jami'an diflomasiyyar Faransa 12 a ƙarshen makon da ya gabata. Ana dai ci gaba da kai ruwa rana tsakanin ƙasashen biyu bayan da 'yan sandan Faransa suka tsare wani jami'in ƙaramin ofishin jakadancin Algeria bisa zarginsa da hannu a sace wani ɗan adawa. Ministan cikin gida Bruno Retailleau yana mai bayyana matakin Faransa a matsayin abin da ya dace.
Il faut dire stop à l'escalade.
Kamata mu ce ya isa a wannan tsokana wacce aka ce wasu jami'an Faransa na cikin gida ne suka janyo hakan, wanda ya kai ga amfani da kalamai masu zafi da ba su dace ba ga Faransawa, 'yan ƙasa da baƙi.
L'escalade initialement provoquée par les provocations multiples du ministre de l'Intérieur français, qui a utilisé un vocabulaire de guerrier totalement inacceptable, un ton insupportable pour des millions de Français, binationaux ou non.
Abin da ya dace shine na samar da hanyar diplomasiya da nufin magance wannan matsala wanda zai taimaka don kaucewa sake fadawa cikin wani sabon rikici marar tushe da kuma zai haifar da tashin hankali.
Il faut désormais trouver des solutions diplomatiques pour qu'aucune situation particulière, pour qu'aucun nouvel événement ne puisse servir d'alibi à une détérioration supplémentaire, à une escalade.
Fassarar kalaman ministan cikin gida na Faransa Bruno kenan. To, ƙungiyar Hamas ta fitar da wani faifan bidiyo a ranar Laraba da ke nuna wani Bayahudi da aka yi garkuwa da shi a raye. Yana mai kira da gwamnatin, wato ga gwamnatin Isra'ila da shugaban Amurka Donald Trump su taimaka su kuɓutar da shi. Kafofin yada labaran Isra'ila sun bayyana sunan matashin da Rom Braslavski daga birnin Kudus, wanda Hamas ta yi garkuwa da shi a wurin bikin rawa na Nova, wato lokacin da suka kai hari kan Isra'ila a ranar 7 ga Oktoban 2023. Cikin faifan bidiyon na kusan mintuna 7 a nuno Rom na ɗaga rigarsa domin bayyana alamun taban da ke jikinsa saboda raunuka. Matashin dai yana roƙo cikin wani yanayi da ke naman a gaggawar kuɓutar da shi, yana mai jaddada cewa Yana cikin wani yanayi na rashin abinci da ruwa.
To
Yanzu lokaci ne na wato sharhin jaridu, kuma kai tsaye muna tare da Hauwa Halliru Gwangwazo. Hauwa, barka da shigowa.
Sannu Shamsiya da aiki. To jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito labarin da ke cewa rundunar sojin ƙasar ta naɗa mace ta farko a matsayin mai magana da yawunta.
To, jamu mu je. To,
Kin san wannan shine karo na farko a tarihi da mace ta fara riƙe wannan makami tun bayan kafuwar rundunar shekaru sama da 50 da suka gabata.
an ci gaba kenan.
Sosai kuwa, kin ga dama ana yawan cewa ba a baiwa mata gurabe sosai ya wato.
Mata dama, wato dai suna so su nuna cewa abin da namiji ya yi mace ma za ta iya, ba matsala.
Gaskiya tun da an je gidan soji mace ta riƙe mukami irin wannan, to kin ga kuwa lallai mata suna ƙara samun shiga.
Suna ƙara samun shiga.
To wani labari da Daily Trust din haɗi da wasu jaridun Najeriya kamar su Punch da Vanguard suka rawaito shine matatar man Dangote ta sake rage farashin man fetur kwanaki 6 bayan wani ragi da ta yi.
To fa, to ko gasa ake ne na farashin sauke farashi ne tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa ne?
To jaridun dai sun ce sabon farashin shine naira 835 kan kowace lita, wanda aka samu ragin kusan kashi 4 kenan kan farashin da ake sayarwa na naira 865, kuma hakan na zama karo na uku da matatar ke rage farashi a cikin makonni 6 kacal.
To fa.
To kin ga a iya cewa lallai matatar Dangote ta yi abin arziki, kuma Allah ya sa wannan din ya je ga talakawa sosai kuwa.
Ana samun ci gaba haka. Ya ɗore haka.
To jaridar intanet ta Ahram Online da ake wallafawa a ƙasar Masar ta rawaito labarin da ke cewa ƙasar Maldives ta haramta wa Yahudawan Isra'ila damar shiga ƙasar ta saboda hare-haren.
A sha ba za su je su ɗan buɗe ido ba kenan.
To aikin san Maldives yana ɗaya daga cikin ƙasashe da mutane da dama suke kwaɗayin zuwa yawon buɗe ido, to amma fa ƙwarai kuwa.
Musamman wannan tsibiri-tsibirin da kuma gefen ruwa, mutane suna so su je su buɗe idanu sosai.
To amma ita ƙasar ta ce saboda har-haren da Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamarwa a Gaza ne yasa ta ɗauki matakin.
Yahudawa dai an ja musu layi.
Sosai. To matakin na ƙarƙashin garan bawul ɗin da gwamnatin ƙasar ta yi wa dokar shige da fice, kuma majalisa ta amince da ita a ranar Litinin, kana kuma shugaba Muhammad Muizzu ya sanya mata hannu a jiya Talata, a cewar sanarwar da ofishin shugaban ƙasa ya fitar.
Haka.
To shugaba Muhammad tun a watan Yuni dama ya ce za su ɗauki wannan mataki ne na hana 'yan Isra'ila shiga ƙasarsa saboda mutunta Falasɗinawa da kuma nuna goyon bayansa a gare su.
Haka.
To jaridar The Guardian da ake wallafawa a birnin London na Birtaniya ta rawaito labarin da ke cewa ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO ta yi gargaɗin cewa harajin Amurka zai jefa kasuwancin duniya a wani hali na koma baya a cikin wannan shekara ta 2025.
Babbar magana. Wannan dai batu na haraji da ya tayar da hankulan ƙasashe.
To kin san ƙungiyar ta ce ta yi hasashen za a samu ƙarin cinikayyar kayayyaki da kashi kusan 3 a faɗin duniya. To sai dai fa saboda harajin na Trump a halin yanzu tana hasashen za a samu raguwar ma cinikayyar da kashi 0.2. To babban daraktar ƙungiyar Ngozi Okonjo-Iweala ta kuma bayyana damuwa kan dangantaka da ke ƙara yin tsami ta kasuwanci tsakanin China da Amurka.
Babbar magana. Wato Hauwa, kin san wannan batu na haraji kusan ya tayar da hankali musamman ƙasashe masu tasowa.
A sosai, yana ma ci gaba da tayar da hankali, madalla.
To muna godiya sosai. To madalla, haka yake. Bari mu koma Najeriya, inda masana makamashi da baya gurɓata muhalli suka bayyana damuwa dangane da matakin gwamnatin ƙasar na hana shigar da farantin hasken rana da aka fi sani da solar panels zuwa cikin ƙasar. Masana dai na cewa matakin na iya mayar da hannun agogo baya a shirin samar da irin wannan makamashin. Ismail Abdullah Karatu ya aiko mana da wannan rahoto a kai.
A makon da ya gabata ne dai ministan kimiyya da fasaha na ƙasar Uche Geoffrey Nnaji ya bayyana wannan shiri da gwamnatin su ke yi da zuman bunƙasa samar da irin wannan kayan aiki a cikin ƙasar maimakon dogaro da shigarwa daga ƙetare. Matakin da masana makamashi mara gurɓata muhalli suka goyi baya, sai dai suka ce ya yi sauri la'akari da irin tasiri da zai yi wurin mai da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ake yi na rage amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. Dr. Ibrahim Abubakar Ɗanbatta masani ne a Najeriya.
Mataki ne wato za mu ce mai kyau, amma kuma in kai la'akari ta wani gefe, zaka ga cewa masana'antarmu na cikin gida waɗanda suke sarrafa waɗannan farantan hasken rana, wato solar panel ɗin, ba su da kayan aiki wanda zai zamana cewa an samar wa kowa da kowa, musamman ma ka duba masu ƙaramin ƙarfi. So kaga wannan yana iya ƙara daƙula ƙoƙarin da ake yi wajen tabbatar da cewa an samu ingantacciyar wutar lantarki wanda ake kira renewable energy.
Malam Abubakar Atiku Nuhu Koko daga cibiyar nazari da binciken bunƙasa makamashi mai tsafta da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, shi ma ya cewa ya yi.
Kamata ya a bari sai su kamfanoni masu zaman kansu na Najeriya da kuma na gwamnati Sun fahimci yadda za a sarrafa wa'annan solar panels a nan Najeriya kuma su samu karbuwa ga masu buƙatar su kafin a haranta shigowa da na waje. A halin yanzu dai ba wani kamfani na zama kanshi a nan Najeriya mallakar gwamnatin tarayya ko ta jiha wanda zai iya wallafa su wa'annan solar panels din har ya zan cewa an same su isassu.
'Yan kasuwa da injiniyoyi da ke aikin haɗa wannan makamashi irin Tijjani Abba Muwaffaq ya ce in har waɗanda za a riƙa samarwa cikin ƙasar za su zama masu inganci, ba su buƙatar na waje.
Kullum mu so muke mu ma mu ga ƙasa tamu ta samu ci gaba, kuma dukkanin wasu abubuwa da ake yi a waje, yanda Allah ya mu da arziki mara yankewa, ya kamata a ce mu ma daga ƙasanmu ne ake sarrafa abubuwa. In har na gida za a inganta su fi na waje, to ai ba ma buƙatar ma na wajen ma.
To ko me su ma 'yan Najeriya da ke amfani da solar ke cewa?
Sunana Bello Abdullahi Bello. Najeriya gaskiya ba mu iya ɗaura irin wannan abun a kan hanya ba. Za a kuma an zo an yi su product ɗin da ake dan samu da sauƙi saboda competition, kamfanin suna shigowa da su da yawa, an hana shigowa da shi, sai kuma ga an zo an fara yin waɗanda zai fi ƙarfin talaka.
Sunana Usman Sammu Abdullahi. A tunanina market competition ya kamata a yi a nan, yayin da gwamnatin ta ce za ta samar da waɗannan panel ɗin na gida, to sai ta samar da shi da inganci ya ma ɗara na ƙasashen wajen da ake shigowa da su.
Kiran da ake yi wa gwamnatin ƙasar dai ita ce ta dubi yunkurin da take yi a daidai wannan lokaci gudun kar garin gyaran gira a rasa ido. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To an gaishe da Ismail Karatu Abdullahi. Shekaru 2 cif kenan da faruwar rikicin Sudan tsakanin tsagin sojojin da ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma ɓangaren dakarun kai daukin gaggawa ko kuma 'yan tawayen RSF ƙarƙashin jagorancin Muhammad Hamdan Dagalo, rikicin da ya juya zuwa yaƙin ba muni da ƙasar ta tarihi. To kuma yasa har yanzu aka gaza kawo ƙarshen yaƙin na Sudan? Kan hakan ne muka tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Tarayya da ke Kaduna, Najeriya.
Wannan manuniya ne ga irin halin baƙin ciki da su da ƙasashen Afirka suke fuskanta, kuma ko a ƙasashen Afirka ɗin, musamman ƙasashen da in aka cire kamar Jamhuriyar Demokradiyya ta Congo, saura kusan za a ce duk ƙasashe ne da talakawa ke fuskanta. Abu ne da kuma yake ƙara nuna munafuncin da ya ginu a bisa siyasar duniya da kuma tsarin diplomasiya na wannan ƙarni. Tsari ne da ya ginu a bisa danniya, inda da gaskiya gata ana kallonta amma ba za a aiki da ita ba. Za gaskiya ne kaɗai idan ya kasance 'yan lele ne na manyan ƙasashen duniya aka taɓa. Amma in ba 'yan lelen manyan ƙasashe ne aka taɓa ba, to babu abin da ya ɗaɗa ƙasashen duniya da waɗannan mutane komin halin ni'yasu da suke ciki.
To amma dangane da yadda hankulan duniya suka karkata kacokan kan wasu yaƙe-yaƙe da ake fama da su a faɗin duniyar, kamar an bar yaƙin Sudan ya zama wani tarihi da ko bi ta kan shi ba a yi ko kuma yunkurin kawo ƙarshen shi, me kake ganin ya jawo haka?
Abin da yaƙin da ƙasashen duniya, in na ce ƙasashen duniya a nan bana nufin ƙasashe masu tasowa, ina magana yammacin Turai da arewacin Amurka. Abin da yake damun su kawai yaƙi da ake a tsakanin Rasha da Ukraine, saboda mutanen da suke ƙasar Rasha da Ukraine jinsi ne irin nasu, komin tasirin al'amari in dai ba abu ne da yake ya shafe su kai tsaye ba, ba za su damu ba. Kuma ko da abu ne da ya shafe su kai tsaye, ba za su yi adalci ba, ba za su yi gaskiya ba. Kuma abin da za su yi shine su kare muradunsu ko su kare mai zalunci, muddin wanda yake zaluncin nan yana ɗasawa da su ko karen farautar su ne. Sudan kuma manyan ƙasashen da suke ci gaba da haifar da wannan bala'i yan lelen yammacin Turai ne, ƙasashe kamar Isra'ila da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Saboda abin da ke faruwa a Sudan in ya ci gaba da ruwa zai shafi sauran ƙasashe da ke maƙwabtaka, daga nan kuma har zai iya zuwa mana. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa ita ce ƙashin bayan ainihin wannan 'yan tawaye na RSF. Kuma tunda da bazar su suna rawa da bazan yammacin Turai suke rawa, kuma yammacin Turai da Amurka suke jan akalar diplomasiya, to waye zai magana Sudan? Babu wanda zai magana sai lokacin da Allah ya kawo ba masu mutanen da suke yaƙi da waɗannan karnukan farautar ƙasashen.